الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na fiƙihun ɗariƙ, wato sha'anin fiƙihu, abin da ya shafi sha'anin wato ɗariƙa da abin da ya tattara gare ta a cikin littafin Alfatahun Rabbani fi ma ya tafi ilaihi da muridin Tijani na.
وفي إذن النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ رضي الله عنه بالرجوع إلى صلاة الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بعد أن كان قد اشتغل بغيرها.
Yawwa. Yace wa fi izinin nabi sallallahu alaihi wasallam lishekhi birruju ila salatul fati. Nan wajen wato yana ishara zuwa abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banci Maulan Shehu Tijjani da shi, shine ya ce irin wato darajar da Allah ya bashi. Kamar yadda kullum muke faɗa, su a gurin bayan Allah babbar ƙololuwar martaba a gurinsu shine nufar Allah. A cikin nufar Allah nan kuma Ubangiji wa mutum baiwa ya sadu da manzon Allah. Babu abin da ya fi wannan ƙololuwar mukami inda mutum ya yi mutum ya zama ya kai ga manzon Allah, ya sadu da annabi, shine ƙololuwar martabar dukkan wata wilaya. Shi da yake faɗa yana daga cikin irin abin da Allah ya masa. To shi Allah ya masa haka. Yawwa, kamar yadda aka faɗa a cikin tarihinsa, wato tun a farkon tasowarsa mutum ne mai yawan rubiya da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine ya ce to a cikin irin abin da ya samu na izini daga shugaba sallallahu alaihi wasallama na zumta ya koma ya lizimci yin salatul fati lima ugulika.
نعم.
Ba da an
كان قد اشتغل بغيرها.
Wato bayan da akwai salatin da ya shagalta da yinsa, shine salatin ta'adulu, salatin ta'adulu jami'i salawatul musallina har zuwa ƙarshe.
نعم. وجعلها أحد الأركان اللازمة لطريقه رضي الله عنه.
Da kuma sanya ta ta zamo ɗaya daga cikin rukunai na ɗariƙarsa.
إشارة إلى أن صاحب هذا الطريق هو الختم المحمدي على التحقيق.
Yace wannan duk ishara ne zuwa ga cewa ma'abucin wannan ɗariƙa shine alhakamul Muhammadi. Yawa, ya samu cikakkiyar wirasa, ya samu cikakken gado daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya zama irin wurasar da ya samu, wato ya fifici mazaje. Yawa, wannan kuma kamar da kullum muke faɗa, wato shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ard. Wannan faɗin annabi ne alaihi salatu wassalam. Mutane mu'mine su ma shaida akan kai kaza ne, to wannan shi ya nuna a gurin Allah haka kake. Yawa, to haka waliyan zamanin sa mu'minai na Allah da bayan su kai masa shaida cewa a cikin wurasarsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin gadon da yi daga shugaba ya kai muqamin hatam, ya kai muqamin da ba a ga wani waliyi ya samu wannan khilafa da wurasa irin tasa ba.
نعم.
Zalika fadlullahi.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wannan kuma fadala ta Allah ce. Allah yana ba da fifikonsa ga wanda ya so. Yawwa, idan baka yarda ba to ai shikenan. Inda mutum ya zo ya da'awar abin da ya je ita ja'izi ne, ba da ma kai masa inkari.
نعم.
Yawwa, mutum ya da'awar abin da yake mustahili, abin nan ya koru ga wani. Yawwa, a shar'an, a shari'a ya koru a ce wani ya nemi wannan abin ko wani ya samu, to wannan sai ka ce a yanzu kamar wani ya zo ya ce ko ya nuna wani malamin sa ya ce ya fifici sahabbai, wannan ba za a yarda da shi ba. Yawwa, saboda sharu'i ya cewa bayan annabawa babu wanda zai kai darajar sahaban annabi. Yawwa, wanda haka Maulan Mutum Tijani ya faɗa.
Yake cewa fa amalina ma'ahu kama qala shaykhuna ka dairu qatin ma'adabi bin muhailati. Fifikon al'umma ga baki ɗaya, fifikon ga baki ɗaya da fifikon sahabbai kamar ka ɗauko kiyashi ne ka haɗa shi da irin rocket ɗin nan ko irin jirgin sama mai tsananin gudu, yadda ba za su aunu ba, haka wani ba zai iya daidaita irin darajar sahabbai ba. Haka ce wata Tijjani sahabbai sun ce kuma da Allah ya musu wannan bi nazarat wajhil Mustafa, albarka ganin annabin suka yi sun zauna da shugaba, saboda ganin shugaba alaihi salatu wassalam wannan wata ibada ce wadda ba ibada kai wannan.
مصطفى.
Cewa sahabbai sun ga sun zauna da zatin manzon Allah, sun kalli shugaba, shi kallon zatin sama ibada ne. Saboda haka duk wanda zai zo daga bayan su, duk irin ibada da zai bai kai sahabin da ya ga shugaba su ɗaya ba ya mutu, in dai ya yarda da yana mai imani da Allah da manzon Allah, da za ka shekara 1000 kan wata dubu ɗin a ninninka mutum yana ta ibada bai kai darajar wannan sahabin nan ba. Inna siratu wajhil Mustafa kawai haka shi wannan ke faɗa, saboda kawai sun kalla annabi, kana ganin sa ba ibada ne kenan alaihi salatu wassalam.
نعم.
Na'am. To dan haka duk abin da ake faɗa ana faɗa ne abin da aka sani akan urfi.
ومما
Urfi yanzu in ka a urfi idan ka ce wali, ba wanda aka zai zuwa kan sahabbai, duk da cewa su ne shugabannin waliyai din. Yawa in an ce waliyai kai ma an san wanda suka zo bayan sahabbai ake nufi. Na'am.
ومما تقدم يندفع الإنكار على قول الشيخ إن مقامنا عند الله إلى آخره.
Yake wamin ma ya fi inkaru, yana daga cikin abin da inkaru yake koruwa akan faɗin sa radiyallahu ta'ala anhu, can maganar da ya a baya, inda maqamana inda lahi, can da ya kago yadda muka yi shi a baya.
نعم. وأما إنكاره قول الشيخ رضي الله عنه إن الفيوض التي تفيد من ذات سيد الوجود إلى آخره.
Na ya ce amma inkarin mai inkari da yake inkari ga faɗin Shehu radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa annal fiyudal lati tafidu min zati sayyidil wujud na qawu zati na har zuwa ƙarshe, wa qawluhu
وقوله لا يشرب ولي إلى آخره.
da kuma faɗin sa la yashrabu waliyin can da yake faɗa yake cewa duk wani waliyi to yana kumfada ne, yana samun madadin sa ne ta faiban khatimul awliya'i, da kuma can faɗin sa da yake cewa duk abin da
روحي وروحه صلى الله عليه وسلم إلى آخره.
can kuma da yake cewa ruhi wa ruhu sallallahu alaihi wasallama ka hataini, kaga sai kamar ya fassara wannan hadisin da yake cewa ana wa kafil yatim ka hataini.
نعم.
Ni da duk wanda yake jibantar maraya haka yake. Maza Allah ya isara a cikin da hannayensa ƙwaya biyu, da sababa da ibham, da sababa da wannan alwusta, ya ce haka miki. Wato duk wannan wato wajen kusanci, yawa irin kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma irin wurasar da ya samu na cewa ruhaniyarsa ita ce take madadi ga dukkanin auliyawa. Wanda wannan kai inkarin wannan sai da mutum ya yi inkari da ɗabi'arsa kawai ko da al'adarsa, ko yana ganin abin ya wuce hankalinsa, kamar yadda shi wali kuma da yake faɗa wa na Zazzau yake cewa fa kana inkaruhum ɗab'in babban lahu kuma lahu bi shar'i. Da yawa masu inkari suna yin inkari ne da ɗabi'a, mutum da ya ga abin da ya bi fahimta ba sai ta musu wannan abu. Shi kuwa hankalinka ba shi ne ma'auni ba, shari'a ita ce ma'auni, zancen Allah, zancen manzon Allah ko ijma'in malamai shi ake auna zance. Idan mutum ya zo da zance ana auna shi da zancen Allah da zancen shugaba. In ya yi daidai a ɗauka, in bai daidai ba wanda ya zo da shi ɗan abin masa kayansa shi kenan. Kuma idan wani ya zo in dai ba Allah ba, ba manzon Allah ba, duk wanda ya zo da wata fahimtarsa babu dole a gare ka ka karɓi abin ka aiki da shi, ba dole. Ba a yi ba dole ba, zancen Allah da manzon Allah shi ne ya zama dole. Yanzu wani zai ya zo da wani fahimtarsa ko ijtihadinsa, wancan ma ya zo da nasa wanda ya saba da wannan, wancan ma ya zo da nasa, wancan ma ya zo da nasa. To ina ba wanda zai ce dole nasa shi ne akan gaskiya, babu.
Ya ce dole sai an bi nasa. Bisa kaga faɗin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala an da yake cewa idan sami ta anni shay'an fazlu bi mizanin shar'i, ya ce in na faɗa abu ku auna shi da mizani na shari'a.
الله.
Ina faɗar abu auna shari'a, in yayi daidai ku karɓa, in bai yi daidai ba shi ya ce ku bashi. Wato amma auna abu da mizani na shari'a kullum ana faɗa aiki ne na malamai.
نعم.
Ba aiki ne na kowa da kowa ba, sai da ilimi kuma sai da insafi. Shi ne adalci. Shi auna ya zamo ka zo kana auna abu ya zama kana kare wata ɗa'ifarka. Da abin da ke daidai ba ƙungiyarka ba ya zama kana kuri shi. Abin da ya daidai da ƙungiyarka mai gaskiya ne ba mai gaskiya ba, wannan daidai ne. A wannan ba haka ake ba. Yawwa, a cikin komai ana yin ita duk inda gaskiya ta zo in ta faɗa shi kenan kawai a faɗa kuma gaskiya ko daga wato sai a karɓe ta. Na'am. Shi yasa ya kaga faɗin shi wani zozo yawanci masu inkari to a yau bi a cikin inkari da kuma ke abu ya tsallake hankalinsa, ya tsallake tunaninsa, sai ya ci abin nan ba haka ba ne. Ko irin abin da sufaye suke faɗa a cikin martabar shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi zai ga ya wuce tunaninsa, ya wuce hankalinsa, sai inkarin wannan abu. Shi ko abin da Allah, wato abin da ake so a janabi na sayyidina rasulullahi shine ka lura ka ga me Allah yake faɗa akan annabi.
نعم.
Ba abin da mutane suke faɗa ba.
نعم.
Shine kaga can hadisin Asma'u, hadisin Bukhari, kaga da yake bayanin cewa idan an binne mutum a cikin kabari, mala'iku za su zo masa su tambaye shi akan shugaba. Da kullum ma ta kula fi hadha rajul, me kake faɗa game da shugaba?
الله.
Gashi nan me kake faɗa a kansa? Kaga sai ya ce amma mu'minu aw al-mu'minu fa yaqulu huwa sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ana bil bayyinati fa ajabna wa tabana. Shi ne shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da hujjoji, mun amsa kuma mun bi shi. Sai ce wa amma munafiq aw al-murtab, amma munafiki kuwa sai ce sami'tu nasu yaquluna shay'an fa qultu. Na ji mutane suna faɗan abin da mutane suna faɗa shi na faɗa. Kaga hadisi ne ke ƙarshe mai aka ba bugarsa aka da guduma ba, mala'iku suka dukansa saboda abin da yake faɗa akan shugaba abin da ya ji mutane suke faɗa.
Wai.
Shi ko darajar manzon Allah ta wuce nan. Hankalin mutum ya yi kaɗan yarfi wato darajar manzon Allah. Hankalin mutum ya taƙaita yarfi inda Allah ya ajiye manzon Allah. Tun da kaji Maulana Shebra yana cewa jalalu rasulullah faqad hayyara al-mutabu afkara alami. Lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya gigita dukkanin halitta, duk abin da ba Allah ba, lamarin manzon Allah ya gigita shi, manzon Allah ya ƙarfin sa.
Haka.
To sai ka duba ga me Allah ya ce, yawa me Allah ya faɗa akan kasaita da girma da daraja na manzon Allah, ya Allah yake mahadaba da manzon Allah. Sannan za ka ga fahimtar lamarin shugaba ba wasa ba ne, amma ba abin da mutane suke faɗa ba. Yawwa, kuma shi ma akan janabun auliya. Yawwa, komai duba in an zo da abu, bawan Allah ya zo da wani wani ya zo, ba za ka ta yi ta inkari ba. Yanzu hadisin da muka yi jiya a cikin Bukhari, hadisin Urwatu bin Zubair da Mujahid da suka zo gurin Ibn Umara suka tambaye shi akan Umara, ya ce ai shugaba ya yi umara a Rajab.
نعم. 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 نعم.
Suka ce fakari na an da, sun san kuma shugaba bai umara a cikin Rajab ba. Yadda suke manyan malamai, duk abin da suka ji wani ya kawo shi ya saba da nassin abin da suka sani da shugaba, a take za su mai inkari. Amma me yasa ba su Ibn Umar inkari ba? Sai suka shiru.
أوه.
Kaga a nan ne aka nuna mana ladabi ga manya.
نعم.
Ladabi aka nuna mana ga manya, su ne salaf Urwatu bin Zubair da Mujahid dan Jabal. Gashi abin da Ibn Umar ya ga musu sun san ba daidai ba ne, ba haka ba ne, amma suka ce fa karina Allah rudin, sai suka shiru. Amma da suka je gurin sai da Aisha, saboda ita uwar kowa ce, ita kuma mai kula ba kawai ta mai inkarin ba, sai da ta yi addu'a, rahimal Allah ba Rahman Allah ji kansa.
إيه رحمه الله.
Ta kuma ya bai ta ce duk inda shugaba ya fita da shi aka faɗa. Sai ta ce sai dai kuma sai ta yi istidraki, sai dai shugaba bai umara a cikin Rajab ba.
To haka ake wa manya yadda waɗannan salafin suka yi. In babba ya zo da abu wanda al'umma ta haɗa akan cewa na Allah ne, ya zo da abu, kaga abin nan bai ma ba faɗa shi za ka yi da zagi ba da kaza kaza da kaza, sai ka faɗa cikin halaka, baka san me yake nufi ba. Sai kai koyi da su salafin nan, ko kai shiru, ko kuma kai koyi da sai da Aisha in mukamin ka yaje. Allah sarki wani, Allah saka masa da alheri, ya ijtihadi, amma muna ganin abin nan, amma dai Allah saka masa da alheri, Allah ya kansa, amma muna ganin kaza da kaza ne in mukamin ka ya kai. In bai kai ba kuma sai kai koyi da su Urwatu bin Zubair da Mujahidu, sai kai shiru.
نعم نعم
Abin da ake yi kenan. Na'am.
نعم. وما يماثل ذلك من أقواله المفيدة أنه ممد لجميع الأولياء.
Da abin da yake kama da wannan daga cikin maganganunsa al-mufidatu masu fa'idantarwa, annahu cewa shi widdin li jami'il awliya.
فهو مبني على فهمه دخول الصحابة في عموم كلام الشيخ.
To wanda bai sani ba shi wato sai gina fahimtarsa akan cewa a cikin wannan wai an shigar da sahabbai ne fi umumi kalamin shi, a cikin abin da ya gami zancen sa radiyallahu ta'ala anhu.
وإن ذلك يقتضي تفضيله عليهم.
Dan haka in ya tashi zai hukunci sai ce ka gani ko sun fifita shi akan sahabbai, wanda kuma ba haka ba ne.
رضي الله عنه ونفعنا بهم.
Kawai fahimtar sa ce shi ta baya mar haka. Radiyallahu anhu wa nafa'ana bihim. Na
وعلى فهمه أن الشيخ مدح نفسه وزكاها.
to kuma sai daɗa fahimtar kansa cewa wai a nan Shehu wai wato ya yi kansa ne.
نعم.
Abinda suke faɗa kenan, wanda kuma san ba haka ba. Yanzu wanda bai fahimta ba in ya duba diwani, in ya ga irin maganganun Shehu, yawa kamar yadda shi wannan da ya gabata wanda ya littafin na Ashe Ibrahim Singari, ka gana daga cikin abin da ya kawo a cikin littafin, ya ce Shehu ya yi yau, amma sai ce kamar kuma abin da ya yabi kansa.
نعم.
Kaga a shi tunaninsa ne yake ganin haka. Yawwa, nan ko ba haka ba ne, a shi tunaninsa ne yake ganin haka. Yawwa, saboda kuma bai san wato usulu da abin da shi sha'anin ilimin sufi ya tattare ba.
نعم.
Bai san wato bai san irin istilahi na sha'anin su sufaye ba, duk bai fahimci wannan ba. Rashin fahimtar wannan ne sai ya zata haka, amma da ya san yadda sha'anin sufanci yake da irin mustalahatu nasu, da ba zai zata haka ba.
نعم.
Yawa, dan da abin da mutum ya jahilce shi sai ya inkarin wannan abu. Nan ku shi ba wai yaban kansa yi a ciki ba. Na.
وأما فهمه دخول الصحابة في عموم كلام الشيخ فقد أجاب عنه سيدنا عمر الفوتي في الرماح.
Yace amma fahimta shi mai inkari cewa wannan zance na Shehu radiyallahu ta'ala ya shiga da sahabbai, faƙar ajaba an hu sai bi Umar ya ce to ai cini shi Umar Futi ya ba da amsa game da wannan firrin mahi a cikin littafin sa Ar-Rimahu.
بأن مثل هذه الأقوال من العام المراد به الخصوص.
Yace wannan yana daga cikin zantuttukan da za ka ga an yi gani da shi ne, zai zo a gani amma kuma ana nufin keɓanta a cikin zancen. A cikin Alƙur'ani da yawa akwai wannan, a cikin zantukan Laraba da yawa a nan za a zo da zance a gane abu, amma kuma ana nufin hususi, keɓancewa a cikin zancen, kamar cikin faɗin Allah tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, akan sha'anin iskan nan ta Adawa, tana mutsitsike, tana halakar da komai, sai aka ce kulla shay'in, amma kai kasan ba kulla shay'in din ba ne, tunda ai ga aljanna, yawa ba tafi da aljanna ba, ita ma shi in ce ga sauran abubuwa.
نعم. رجل. نعم. نعم.
Na'am, ga shi kansa annabinsa annabi Hud din, shi ma kaga dai an keɓanta shi daga ciki, ga wanda suka yi imani da shi da sauransu.
وإن ذلك يقتضي تفضيل، نعم، كما تقدم. وعليه فليست الصحابة رضي الله عنهم داخلة حتى يلزم تفضيله عليهم.
Yace kamar yadda wannan ya gabata, don haka sahabbai ba su zamo sun shiga cikin wannan ba har ya zamo shi mai inkari zai iya lizimta wato fifikon radiyallahu ta'ala anhu akan su sahabbai. Sam wannan ba haka ba ne.
نعم.
Yawa, sam ba haka ba ne. Bayan wato in ka duba wato mutane ba san Shehu Tijjani ba ne. Yawa, ba su san girman Shehu Tijjani akan tsayawa ga Allah ba ne. Dubi ka'idan nan da ya kawo.
نعم.
Yawa, ya ce wala na ƙa'idatu, ya ce muna da wata ƙa'ida allati tambani alaiha al-usul, ya ce duk wani asali akan wannan ƙa'idar ake gina ta. Sai ya ce annahu la hukuma illa lillahi wa rasuli, ya ce babu wani wanda zai hukunci in ba Allah ba sai manzon Allah. Babu duk inda ka ga wani hukunci karɓaɓɓe sai ya zo daga Allah, daga manzon Allah. In ka ga wani ya zo da wani abu, to sai abin da ya dace da muradin Allah da manzon Allah. Amma duk abin da ya saba da muradin Allah da abin da manzon Allah yake nufi, to aji shi ake yi. Ya shi wuce jari ya faɗa. Kuma kun ko ɗariƙan nan idan ka duba, in ka duba da ido na adalci da ilimi, za ka ga abu ne wanda yake a shigo a kan sha'anin shari'a. A shimfiɗe. Wani ya min tambaya ya ce wai da Allah in gaya masa ta inda aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ku dinga wannan ɗariƙa.
نعم.
Ya ce yanzu kai ba gani ba? Na ce ka duba cikin Sahihul Bukhari, yana nan a farko farko kitabul imani. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida sai ya samu wata mace a ɗakin sai da Aisha. Ya ce man hazihi, wace ce wannan? Sai Aisha take cewa fulanatu, ai wacce ce ta min salahiha wa siyamiha. Ya Rasulullah, wannan mata akwai ta da yawan salloli, akwai ta da yawan azumi, ina yawan kaza. Kaga na fulfuli take yi wanda ita ta dora a kanta. Sai da Aisha take yabanta akan wannan. Sai shugaba ya ce ma dakata, alaikum min al'amal bima tuquna, abin da na hore ku kowa ya tura wa kansa aikin da zai iya. Kaga daga nan shari'a ta ba wa kowa ya je ɗauki irin nafilar da zai dinga yi.
نعم.
Na ce a nan faɗin manzon Allah alaikum min al'amal bima tuquna ta ɗauko wa kanta abubuwa da yawa, an mata sutura a kai. Aka ce ku je kowa ya ɗauki abin da zai iya. Na ce to mun Shehu Tijjani sai ka abin da za ka iya so da wannan umarnin na manzon Allah shine istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, safa da yamma.
Shikenan.
Mu maimaita su a cikin wazifa. Mu zo na kuma ranar juma'a ne zikirin juma'a dan masala umarnin Allah. Fa idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran. Allah ya ce ku ambata Allah ambato mai yawa a ranar juma'a. Kuma bayan juma'a umarnin Allah ne. Na ce to in mun bi wannan faɗin shugaba ya ce mu ɗauki aikin da za mu iya, to wannan shi za mu iya. Shi wuce jari shi mu dinga yin sa. Sai muke yi umarnin annabi ne ko umarnin ka ne?
A'a.
Wannan shi ne wanda duk kula za a dinga yi.
Na'am.
Ita shari'a faɗi ne da ita. Ya ka fahimta abu, ka fahimta abu akan wani ba abin da ka fahimta.
Wai.
Allah sa mu dace.